Daidai wannan lokaci ma muna tafe muku da wata hikaya sabuwa, kamar yadda muke kawo muku jerin hikayoyi da ƙissoshi da labarai kala daban-daban masu ilmantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa tare da nishaɗantarwa. A yau ma wannan hikaya da za mu kawo muku hikaya ce wacce ta faru a zamanin da, wadda ita ce asali ko kuma tushen karin maganar Larabawa, wanda wannan karin magana mashahurin karin magana ne, ya mamaye duniyar Larabci, har ma ya tsallaka cikin wasu yarukan daban suna amfani da wannan karin magana. Karin maganan shi ne, Larabawa da daɗewa a zamanin da suna cewa: "Kullu ina'in bima fihi yandahu." Kowane mazubi yana ɗiga ne da abin da yake cikinsa. Idan zuma ne a ciki, to zai ɗigar da zuma. Ana tafiya, in ‘yar ƙofa ta samu ko kuma in yana karkaɗawa, to zuma ne zai riƙa ɗiga a ciki. Idan maɗaci ne a ciki, shi ne zai riƙa ɗiga. Idan ruwa ne, shi zai ɗiga. Idan guba ce ma, shi zai riƙa ɗiga. To wannan shi ne. Wannan karin magana ne wanda yana da asali sosai, kuma akwai labari wanda yake ƙarƙashin wannan karin magana, wanda shi ne asalin tushen farawar wannan karin magana. An ba da labarin wasu matafiya mutum uku waɗanda suka shirya za su yi tafiya. Suka fito daga garinsu sassafe, suka kama hanya. Suna fitowa a bayan gari sai suka hangi wani mutumi yana ta faman tonon rami. Nan take sai suka fara muhawara. Sai ɗaya ya ce, "Ba mamaki wancan mutumin da kuke gani, ku duba ku gani yana aiki sassafe, ya zo yana tonon rami, ba mamaki ƙila wani ya kashe, yana ƙoƙari ya zo ya samu ya binne shi kafin jama'a su fiffito." Sai wani ya ce, "A'a, ni wannan abin da ka faɗa kwata-kwata ban yarda da shi ba. A ganina ba haka ba ne. Kawai dai ni a fahimtata mutum ne wanda yake marowaci, ya tara dukiya kuma bai yarda da kowa ba. Shi ne ya ɗebo dukiyarsa ya kawo nan zai yi rami ya binne ta, ba tare da mutane sun san yana da dukiya ba ma balle su riƙa roƙon shi." Sai na ukun ya ce, "A'a, ni duk abin da kuka faɗa ɗin nan ni ban ga haka ba gaskiya. A fahimtata mutumin kirki ne kuma mutum ne karimi mai karamci. Yana ƙoƙari ya tona rijiya ne saboda mutane da ke wucewa a hanya su samu inda za su riƙa shayar da dabbobi, su riƙa shan ruwa, su riƙa wanke jikinsu a kan hanya." To a daidai lokacin da suke wannan magana, ashe akwai wani dattijo mai shekaru a gefe yana jin su, makiyayi ne ma. Sai ya ɗaga murya ya ce, "Kullu ina'in bima fihi yandahu." Ai dama kowanne mazubi yana ɗigar da abin da yake cikinsa ne. Ma'ana yana so ya ce mana waɗannan mutane guda uku kowa ya ba da ra'ayinsa a kan wannan mutumin gwargwadon irin abin da zuciyarsa da tunaninsa ya ginu a kai. Wanda zuciyarsa ta ginu, tunaninsa ya ginu a kan alkhairi, zuciyarsa ta ginu a kan alkhairi, ya ba da comment na alkhairi, shi ne ya ce ƙila rijiya za a tona don a amfanar da jama'a. Wanda kuma zuciyarsa ta ginu a kan rowa, sai ya yi wa mutumin nan kallon marowaci cewa kuɗi ya ɗebo zai zo ya binne don ya wa mutane rowa, saboda shi zuciyarsa ba ta san komai ba sai rowa. Wanda kuma zuciyarsa ta ginu, ɗabi'unsa da rayuwarsa ya gina a kan ɓarna a bayan ƙasa da zub da jini, sai ya ce duk yanda aka yi mutumin nan wani ya kashe. Don haka kowane mutum da ka gani Yana kallon al'umma ne da idon ɗabi'unsa da halayensa. Idan mutumin kirki ne, to da irin wannan idon na alkhairi zai riƙa kallon mutane. Idan ba mutumin kirki ba ne ba, haka zai riƙa kallon mutane da mummunar idanu, da ganin da ɗora musu tuhuma da zargi da sukar masu daraja masu mutunci a cikin mutane, da ganin cewa kowa ba mutumin kirki ba ne ba. Sai ya zamana ayyukan mutane mai kyau da marar kyau su zama kusan ɗaya a wurinsa. Aikin mutane mummuna da mai kyau zai riƙa kallon wannan aikin ne gwargwadon irin tunaninsa da ɗabi'unsa. Allah Ubangiji ya kare mu. Don haka nasiha a nan ita ce, mutum ya yi ƙoƙari kada ya zama mai wahalar sha'ani, kada ya zama mai mummunan hali, mai mummunar ɗabi'a. Ka yi ƙoƙari ka zama mai kyakkyawar zuciya, ka zama zuciyarka wankakkiya ga musulmai, al'ummar musulmai. Ka zama kana yi wa kowa fatan alkhairi, kar ka rena kowa, kar ka wulaƙanta kowa. Duk abin da kake ganin ka sani, wani ya fi ka sani. Duk abin da kake ganin ka iya, wani ya fi ka iyawa. Duk wani abu da kake ganin cewa ka mallaka, kafin ka mallaka wani ya samu. A yanzu da kake da shi, wani yana da ninkin ba ninkin wannan abun. Saboda haka babu dalilin da za ka riƙa ƙasƙanta mutane kana musu kallon hadarin kaji. Kar ka ɗauki sifa ta ganin hagun ɗin mutane. Ya zamana kawai duk wani tsari in ba kai ka tsara wannan abun ba, to abun kushewa ne a wurinka. Ya zama duk wani ƙoƙari da za a yi in dai ba kai ne ka yi wannan ƙoƙarin ba, to bai cancanci a yi yabo a kai ba. Akwai mutane masu irin wannan halin. Su su kaɗai suka cancanci yabo, in baya ga su duk duniya ba wanda ya cancanci a yaba masa. Ka ga wannan ba daidai ba ne ba, ba hali ne mai kyau ba. Kuma a duniya za ka ga duk wani mutum da suka yi mu'amala da shi ko suke mu'amala da shi, in sun buɗe baki za su soke shi. Su su kaɗai ne ba sa laifi, su kaɗai ne suke yin komai daidai, amma kowa in sun ɗaga shi sai sun soke shi. To wannan mummunar zuciya ce, Allah ya raba mu da ita. Don haka mutane kamar madubi suke. Duk lokacin da ka kalli madubi, to ba abin da za ka gani sai kanka. Kamar haka, duk mutumin da ka ga ya zamana ya ɗauki sifar zagin jama'a da rena musu da kallon hagun ɗinsu da neman aibinsu da bayyana gazawarsu da sukarsu, to idan ka zauna ka yi nazari da kyau ka ƙare masa kallo, za ka ga ba su ne suke da matsala ba mutanen nan, shi ne yake da matsala. Don ba zai yiwu a ce mutane duk su haɗu su zama ɗaya ba. Haka kuma duk lokacin da ka duba ka kalli al'umma ka ga kana wancan fatan alkhairi, kana girmama wancan, kana mutunta wancan, kuna fara'a da wancan, kana wa wancan fatan alkhairi, wancan ya yi ba daidai ba, kana masa addu'a Allah ya shirye shi, wancan ya yi ba daidai ba, ka masa nasiha. To ma'ana gyara alkhairi kawai kake ƙoƙarin kake buƙatar gani a cikin mutane. To saboda haka in ka kalli mutane ka ga kawai alkhairi kake kalla a cikinsu, to kanka kake kallo, kai ne kake ɗauke da wannan alkhairin. Amma yayin da duk ka duba mutane ka ce kowa mutumin. Wani mai hikimar waƙa yana cewa, ma kullu ma'in kasadda'in liwaridihi, na'am wala kulli nabtin fa huwa sa'adanu. Wato ba kowane ruwa ba ne ba ya kai darajar ruwan sadda, kamar yanda wato ga mai sha, ga mai gangarawa zai sha, kamar yanda ya ce eh haka ne na'am, kamar yanda kuma wala kulli nabtin fa huwa sa'adanu, ba kowane tsiro ba ne ba ya kai daraja Da ƙima da kyan sa'adan. Sadda shi ne mafi tsaftar ruwa, mafi ƙimar ruwa da ake sha. Ma'ana ya fi azbun, saboda ruwa ma kala-kala ne. Akwai azbun furatun sa'igun sharabuhu, akwai milhun ujaj, sannan akwai sadda. To sadda shi ne ƙurewa wajen garɗi da kyau. To kamar yadda kuma sa'adan shi ne ciyawa mafi kyau wadda raƙumi ya fi so. Babu tsiron da raƙumi ke so ya ci ya fi mishi kyau a lafiyarsa kuma ya fi buƙatarsa kamar me? Kamar sa'adan. Haka suka faɗi. Saboda haka abin da nake so mu fahimta a nan shi ne, ka ga ciyawa dai ciyawa ce, amma an bambance, akwai sa'adan. Ma'ana abincin raƙumi abincin raƙumi, amma akwai sa'adan da ya fi so. Kamar yadda ruwa ruwa ne, akwai azbun, akwai milhun ujaj, sannan akwai sadda. To haka mutane suke, ɗan uwa, kala-kala ne. Halitta ɗaya ce, amma kowa da halinsa, kamar yadda muka gani cikin wannan hikaya. Don haka dole a matsayinka na wanda Allah ya ajiye ka a duniya za ka yi mu'amala da mutane, dole ka san da wannan. Ka yi tsam da ranka in kun haɗu da mutane, kowa ka gane halinsa don ka san yadda za ka yi mu'amala da shi. Kar ka taka mar, kar ka zubar masa, shi ma kar ya shiga gonarka. Wani yana da sauƙin kai, wani yana da wahalar sha'ani, wani yana da surutu, wani baya shi da surutu kuma baya son surutu. Wani yana da kirki, wani bai da kirki. Wani yana da haƙuri, wani yana da yawan faɗa. Wani haka dai mutane ga su nan kala-kala, haka Allah ya yi su. Wani yana da zargi, wani yana da yarda da sauransu. Saboda haka wannan shi ne. Don haka akwai buƙatar mutum ya gane waɗannan abubuwa, bambanci da ke tsakanin mutane. Kada ka ɗauka cewa kawai yanda zuciyarka take haka zuciyar kowa take. Ba ka da kirki ka ɗauka kowa bai da kirki. A'a, kana da kirki ka ɗauka kowa na da kirki. A'a. Mu muna da bambanci a halitta, sannan muna da bambanci a halaye, kamar yadda ƙasar da aka yi mu ma kala-kala ce daban-daban. Haka wata ƙasar tana da laushi, wata tana da tauri, wata tana da kaza-kaza, wata fara, wata baƙa, wata tana da santsi, wata ba ta da shi. Saboda haka, haka halayen ma mutane yake, gwargwadon yanda ƙasar da aka halicci Annabi Adam take, an tattaro daga kowane sasanni na ƙasar duniya. To haka ɗabi'ar mutane yake dacewa da yanayin wannan ƙasar. Haka akwai buƙatar lallai duk wanda zai shiga cikin mutane ya mu'amala da su, ya tabbata ya ga ya yi tsam da rai, ya fahimci yadda rayuwar kowa take don ya san irin tafiyar da zai yi da shi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah ya ba mu lafiya. Za mu taƙaita a nan, mu haɗe da ku a shiri na gaba. Kada ku manta share, subscribe don bunƙasa wannan tasha. Muna muku godiya da fatan alkhairi. Kasance.